بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ƙarin godiya da yabo su tabbatar ma Allah madaukin sarki, wanda ya ba mu lafiya kuma da rayuwa da samun dama ta dawowa wannan majalisi mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. A yau 14 a ga shi wannan wata na Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma ya daidai da 20, wanda ya daidai da 5 ko? 5 ga watan Afrilu ko kuma watan 4 na miladiya ta ɗan Maryama 2023.
A har yanzu muna a cikin Suratul Waqi'a. A jiya mun kwana akan aya ta 40, wadda ta kai ƙarshen a ƙissa ko kuma labari da tsarin ni'imomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara su, ya tanade su a cikin aljanna ga mazowa dama, wato su ne ashabul yamin. Wanda shi ne kaso na biyu daga cikin kashi ukun da wannan sura take karantarwa. Kowa da abin da irin aikinsa da sakamakon da zai samu da makomar ta. Yanzu kaso na uku shine za mu shiga, wanda nashi ya fara daga aya ta 41, kuma ga zuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Da fatan Allah Ta'ala ya mana jagora, abin da za mu faɗi ya zama ya yi daidai da abin da shi Allah yake so kuma yarda da shi, ya kare harasanmu daga karantawa ko bayyana abin da ba shi ne daidai ba. Allah maka ce.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Na'am, wa ashabu shimal, da kuma ma'abuta zuwa ta hagu. Ma ashabu shimal, me ya sanar da kai waɗannan su wane ne? A ashabu shimal, mazowa hagu, su wane ne? A Allah Tabaraka wa Ta'ala wato yana son ya bayyana mana su, kuma an yi haka nan an maimaita ta haƙirar lishanihim, saboda gwadon cewa su dai ba wai kowa ba ne. A sami gaba?
في سموم وحميم.
To nasu sakamako baya da kyawu, ba irin sakamakon kaso biyu ne ba da na farko da mai binsa. Su kan saboda sun ɓata rayuwarsu a wurin bautar wani ba Allah ba, da saba ma Allah kowane irin sabo. A fi samumin, suna cikin wato wani kwararo, wani yanayi na wata irin iska mai tsananin zafi, wa hamim, da kuma wasu irin ruwa su ma wanda suna kai gaya ga zahi. Shine makomarsu, shine abin shansu.
وظل من يحموم.
Na'am, wa zillin min yahmum, sannan suna cikin wata irin inuwa ta wani irin hayaƙi mai duhu kuma mai zafin gaske. Ka ganin kaman inuwa ce, to inuwa ce amma maras daɗi, ba ta da kyawun gani, babu daɗi tare da ita, babu abin da take ƙumshe da shi ita wannan inuwar illa azaba. Fa yajidunahu zillan min dukhani jahannama shadidul harara. Ba inuwa ce na daga hayaƙin wutar jahannama mai tsanani, wato na zafi. Allah ya kare mu. Sai
لا بارد ولا كريم.
Ita wannan inuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana mana ita, labaridin, Babu sanyi tare da ita. Laisa ka gairihi min zulal, ba irin inuwa ce ba da kake tsammani kamar kingin inuwoyi, allati takunu barida, waɗanda zaka same su in dai inuwoyi ne cikakku zaka isko akwai sanyi tare da su. To ita waccan inuwar ba irin wannan inuwa ba ce, inuwa ce wadda yake ga kan duhu, amma babu abin da take tare da shi ille tsananin zahi. Allah shi kare mu. Wala karim, kuma babu daɗi tare da ita ko misƙala zarra. Babu wani, ba ta da kyawun gani, ba ta da daɗi. Shi yasa wato aka ce mata ita ma wala karim, babu daɗi tare da ita. Wa kullu ma la khaira fihi falaysa bi karimin. Don abin da yake babu daɗi tare da shi, babu wani nishaɗi tare da wannan abu, bai faranta ma ciki, to wannan ba a siffanta shi da karim. Wato akwai rashin daɗi, wato rashin mutunci tare da shi. Allah shi kare. Sami.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Innahum, su wa'ancan mutane lalle, kanu qabla zalika, sun kasance kafin shigar su a cikin wannan azabar, mutrafin, wato suna cikin jin daɗi, mun'imin, wato suna cikin waɗanda yake masu jin daɗi, bima la yahillu lahum, suna jin daɗi ta hanyar da abin da bai halatta su ji daɗi da shi ba. Suna jin daɗi ba ta hanyar abin da ya halatta gare su su ji daɗi da shi ba. Saboda wato wadata wato tana ƙara ma galibin mutane ɗagawa, suna ƙetare iyaka. Duk sanda mutum ya ji a in dai magana ce ta abin hannu, shina da dama a kowane lokaci. To kada kai mamakin ka isko shi duk kowace ta'asa ka cince shi a ciki, saboda shina jin shina da kuɗi, shina da wadata, komi babu abin da an matsala a rayuwa ta. To galibi wadata wato haka take kai galibin masu ita, ba su ji ba su gani. To kafin su samu kansu a cikin wannan yanayi, mutane ne mawadata masu jin daɗi. Saboda kullum wadata wato ba ita ce abin da ke sa a ce za ka samu daɗi a duniya ba ka samu daɗi a lahira. A ka iya jin dai daɗi a duniya, amma dai idan ba ka yi taka tsantsan ba, to wannan wadata na kai ka a cikin halin ni'yasu, kamar yadda ta kai waɗannan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarinsu, suna cikin azaba nan duniya kan komai suka so suna yi, komai suka so suna yi, saboda suna da halin yi, amma kuma wato ba bisa hanyar da ta dace ba. Sami gaba.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Wa kanu yusirruna ala al-hinth al-azim, kuma sun kasance yusirrun, suna naci, suna dogewa, ala al-hinth al-azim, bisa ga laihi wanda yake mai girma. Ala dhanbil azim, bisa ga laihi wanda yake mai girma, ya'ani bihi ashirk, suna shirka. Kaga ba kowane mai wadata ne da bai fada cikin gulbin shirka ba, shi ta iyo. A can farko ba shirka yayi ba, Allah ya bashi. Amma yanzu sai shedan da shedannu su kwatanta mai, to yanzu in ba tashi kai tsaye ba, kai kaza kai kaza, to wannan arzikin naka zai kauce ma. Shi kuma sai ya nota ya ta in ya kamo can shi kamo can, wai shi dai kada arzikin ya zuba. Ai ba wannan abin ya kai shi ya samu arzikin ba. To amma saboda shi shedan wato baya gajiya da aiki, kullun huɗu ba ya kai wanda duk ya saurare ta to zai halakar da shi da son rai da kuma wasu shedannu daga cikin mutane. Takanas suka tashi su isko mutum har gida ne, Su karanta mai irin waɗannan abubuwa. In Allah bai agaje shi ba, kawai sai runguma. Kan ka jima sai ka isko shi kawai ya hita layi. An sa shi shirka, an sa shi wato tsahe-tsahe, an sa shi kame-kame. Wai shi dai kada arzikinsa ya kucci. To tunda dai ba su sun ka kawo arzikin ba, su iya kuɓutar da shi. Amma in mutum ya race hanya, to yana iya samun jarabawa. Allah na iya jarraba ce sai ya kace abin. Ya gani shin su waɗancan da wancan hanyoyi da yake bi don na tsaye da arzikin, shin su na bashi shi? Sai a jarrabe shi a hana, sai a gani shin za su dawo da shi. In ya yi sa'a, Allah ya taimake shi ya gane kurakurai ne, sai ga ya dawo ya gyara, sai abubuwa su ma su dawo su gyaru. To za ka isko galibi wannan tana shafuwan mutane masu wadata, waɗanda suna da wadata gaya. To za ka isko wato kowane shirme za ka isko su a ciki. To Allah shi kare mu baki ɗaya. Sai
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Na'am, idan mayan wadata ya buge su, suka fara tangaɗi, sai su fara tunanin cewa to komi yanzu su suna mallaki ne. Don haka babu wani abin da zai faru, komi suka yi. Shi ne ya ce wa kanu ya ƙuluna, kuma sun kasance suna cewa a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Suna cewa yanzu mu aka dubi ana muna wata barazana da cewa in mun mutu za mu tashi ya yi muna hisabi. Yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka koma ƙasa, turɓaya, naman mu ya rududduge ya koma ƙasa, har ba a ko gane cewa ko mun taɓa zama a wurin. Wa izaman, muka koma ƙasusuwa, rufatan, rududugaggi. Kana taɓa ƙashi sai ga hannunka kaman ka taɓa alli ya yi fari. Yanzu wanda ya koma haka, a inna lamab'usun, yanzu da wannan a ce wai mu za a sake halitta mu, ai muna hisabi na ayyukan da mun kai zaman mu a duniya, a ce wai za mu tafi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Yanzu wannan zai duk suna wannan ne inkari suka yi. Wastab'idu, suna ganin nisa ko suna nisantar da an yub'athu ba'da al-maut, cewa za a tayar da su bayan sun mutu. Suna ganin wani abu ne, wato zalika raj'un ba'id, wannan komawa ce wadda yake tana da nisan gaske. Wa qad saru izaman wa turaba, a ganin su tunda sun riga sun koma a turbaya da ƙasusuwa, shikenan magana ta ƙare. Su ne daga duniya sai Kaduna. Wai shikenan komai ya ƙare, daga duniya sai Kaduna. To Kaduna ina? Kaduna cikin azaba? Ba kalamin ƙwarai ba ne. Daga mutuwa sai a jira tashi, da kuma an tashi sai hisabi. Kuma gidajen biyu ne, ko dai gidan aljanna ko na wuta. Allah shi sa mu shiga gidan aljanna, shi gafarta muna laihukan mu baki ɗaya. Sai mi kuma?
أو آباؤنا الأولون.
Wato kuma sai wani mamaki ya koma kama su. Awa aba'una al-awwalun, kuma hatta da uwayen namu da kakanni da ko da mun ka taho ma mu labarin su kawai mun ka jiya, har da su da sun kan mutu tuntuni sun himu daɗewa, har da su ma wai a ce wai za a tada da su, har da su a ce za a tayar da su. Kenan wai tasu ma ta yi matsala Su na kakannin da uwaye da sun ka daɗe da mutuwa, wai su sun hima rashin a ce za a tada su balle su. Ko uwayen ba su tashi, su da sun ka riga daɗewa, balle su da sun ka biyo baya gare su. Wato duk suna ganin wannan maganan wai a tashi ƙiyama, a sake halitta, Allah shi bincike, suna ganin duk wannan abin ba. Don haka shi yasa suke ta yin duk abin da sun kiran su ya ga dama. Ana cewa wannan abu fa akwai ranar da za ta zo, wannan abin za a bincike kowa, sai an hito mai da aiki ne. Suna ganin kawai wannan dai labari na ai duk haddasa nata. Wai duk maganganun da aka yi magana ta ɗaya, wanga ya ji ga wanga, wanga ya ji ga wanga. Don haka wannan ba zai taka musu birki ba ga duk abin da suka yi, duk abin da sun ka tasan ba komi muni ne za su yi abinsu. To mi aka yi suna da hali. To wadata na daga cikin shika-shikan wanda duk Allah bai agaje shi ba, wato za su zama matakai shika-shikan ɗaurewa ƙarya gindi na saba ma Allah da rungumar ta'asa kowace iri. Sai mi kuma?
قل إن الأولين والآخرين.
Na'am, ƙara.
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Na'am. Kul, ka gaya musu, ya Muhammad, innal awwalina, lalle na harkon nan, min al'umami, daga cikin al'ummomin da sun ka daɗe da wucewa kafin su su zo masu magana, wal akhirina, da kuma na ƙarshen su da su ganin su a ƙarshe, minhum, daga cikinsu, allazina antum min jumlatihim, wanda ku masu irin wannan magana ai duk taron ku ne, duk ku ne. To Allah ya ce da na farkon da ku na yanzu, la majmu'una, wallahi duk za a tayar da ku bayan mutuwar ku, lil ba'th, saboda a ajiye ku, a dawo da halittar ku kamar yadda kun hagan ku nan kuna surutu, haka za a dawo da ita. Ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga wani miƙati, wani lokaci da wuri sananne, shine yawmal qiyama, shine yinin alqiyama. Duk za a tattaro ku, da ku ɗin da na harkon, duk za a tattara ku gaba da wuri guda. Ga kowa nan tsaye, babu mai sutura, yadda uwa ce ta aihe shi haka shi. Sannan duk abin da ya fita daga jiki ne sai an mai sai aski, ko miliyan nawa yayi yana sabke sura da duk za ta koma. Duk wanda ta sakiya za ta koma, duk wata fata da ta cire tashi za ta koma, duk wasu aka haina shi da ya yanke, in yanke su so nawa, duk za su koma. Gashi nan ko kaciya bai da ita ma da an ka yanke an ka duk komi dawa zai, sai gashi nan tsaye a gaban Allah. Ga rana, wagga rana mai nisan ga da aka jin zahinta, an yo kusa da ita gwargwadon mil, ko dai mil na maciyin kwalli wanda mata ke sha kwalli da su 'yan sandan nan a cikin tandu, ko kuma mil irin wanga na tahiya za a taho da ita. Dibi yanzu inda take, mil miliyan 90, mil miliyan 90 tsakanin ita da kawunan. Amma ku ji wata rana in an ka buɗe ta, irin zahin da mutane suke ji, su rasa inda za su sa kansu. Ini guda an ka buɗa ta, ko awa 3 ta yi haka, ran nan masu kankara sai sun yi ciniki. Zahi.
Sannan ruwan da za a bata ana ta samu jiki, a jike wanga, a jike wanga, ai ta lullubawa, a yi wasu bukkoki, ai ta lema musu ruwa. Diba nisanta. To za a dawo da ita kusa ga kawunan mutane. Kai ka san wannan ini ba ƙarami ba ne. Hirgici da tsoro da masihar da an ƙunshi a cikin wannan ini ba ƙaramata ba, illa man rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka ya ji kansa da rahama ta yi, shi ɗaya ke jin sassabci a ran. Amma irin masu wannan surutu suka mutu kai ne, a su kan na ai za su gane. Duk za a tattara su. Sai mi kuma gaba.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Thumma innakum ayyuha dhallun almukaththibun. Sannan lalle ku, ya ku waɗannan batattu, waɗanda sun ɓace ga barin hanya madaidaiciya, sun shiga daji, dajin jahilci, dajin shirka da mushrikanci, sun noce, ba su jin kira, sun yi nisa. Almukazzibun, masu ƙaryatawa da maganar Allah. A ce Allah zai yi kaza, su ce a wazo ya gano za a mutu. Wannan ba su mutu, sun san za a mutu. Amma inda matsala take, in an mutu a tashi, suna ganin ba a tashi, kwan mutu shikenan ta ƙare. Duk abin da an ka ce za a yi a ranar alkiyama bai cikin lisayinsu, san ba su yarda da shi ba. Shi yasa suka aikin da suka yi fa. Kai wani aiki da kaga ɗan adam yana yi, inda ya yi imani na hakika cewa za a mutu a bincike shi, aikin nan da yake bai yi. Alamomi ne na ƙaryatawa daga tashin alkiyama. Amma mutum na aiki, a ce wannan aiki bai da kyau, kuma ya nace, in ma wanda zai yi bayan ya ji an ce bai da kyau, don kai da kace bai da kyawu yana tsammanin kai ne, don ya baka zahi, ran nan zai ƙara shi, zai ƙara take a kwano. Duk abin da za a yi, ku da kun ce ka a yi, sai dai a yi. Wai ku zai ba zahi. To inda akwai imani da rana ta ƙarshe, cewa za a mutu a tashi, kuma kowa za a bincike shi aikin da ya yi a rayuwar duniya, to da ɗan adam za ga zai yi sulo, aƙalla sai ya yi sulo, sai dai in shaidan zai rinjaye shi da baya kuma ya sake koma, amma duk sanda ya ji sai ya yi sulo. To alama ce mutum na kanta malaihi, kaga dagewa ɗaya shi ke shi na ta yi. Allah ya shirya da mu. Sai mi gaba.
لآكلون من شجر من زقوم.
Na'am, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la'akiluna min shajarin min zaqum, za ku ci daga cikin ‘ya'yan wata itaciya da itanyar zaƙum, za ku ci ‘ya'yan, wato ita itanyar da ainihin asalin jahannama can take ciki, nan take hita. Kaga iccen duniya ai kana ganin shi ruwa aka sa mai hito ko? To ita tana jin daɗi ne a cikin wuta. La hawla wala quwwata illa billah. To wannan 'ya'yan itacen nata su za su ci kuma su cika cikunansu da ita.
فمالئون منها البطون.
Famali'una min halbutun, za su cika cikunansu da wannan itaciyar. Saboda abin da za su ci karo da shi min shiddatil ju', saboda tsananin yunwa, babu abin da sun ka iya sai sun kaci wannan itacen sun ci ta.
Sannan suka jin dama. Bayan sun ci, sun ci, sun ci azaba ta wannan itaciyar, yanzu kuma suna buƙatar su sha ruwa. To irin waɗanne kuma za a ba su?
فشاربون عليه من الحميم.
Fasharibuna alaihi min alhamim, za su zan masu sha akan wannan itace da sun ka cika cikinsu da ita, min alhamim, ruwan zahi ne za su sha su azabe su. Wannan ruwan zahin nan ba irin ruwan zahin duniya ba ne, don ba gashin wutar duniya ba ne. Wato sun kai gaya matuƙa ga zafi, to su za su sha bisa ga wannan itaciyar. Subhanallah, wato azaba bisa wata azaba kenan. Ga azaba ɗayan itacen, ko da su ɗaya an ka bar su, ita ya ta zaƙo, ita ɗaya an ka bar su da ita a ciki, fitina ta isa. Sannan sai a kawo ruwan zahi tafasashi, irin tafasa ta ku tafasa ta kun fa kun ce, su sha zahi bisa ga wannan. Allah ka gafarta mana. To kuma shan ba irin shan normal sha ba, irin wanda ka sani, sha wanga na natsuwa, sha adi wanda an ka saba a sha, ba iri ne za su yi ba. Allah ya bayyana siffar shan kuma.
فشاربون شرب الهيم.
Fasharibuna shurbal him, za su sha abin da za su sha irin shan alhim, shine raƙumi da yake jin ƙishirwa a sanadiyar wani rashin lahiya wanda ya same shi, wanda bai ƙoshi, bai gama son ruwan, kuma zai tashansu kuma bai ƙoshi, rashin lahiya ne irin nasu. To irin wannan sha na raƙumi mai jin ƙishirwa iri ne za su wa wannan ruwan na zahi da za su aza bisa waccan itaciyar ta zaƙo. La hawla wala quwwata illa billah. Wato wannan azaba ta kai gaya. Sai me kuma?
هذا نزلهم يوم الدين.
Haza nuzuluhum yawmaddin. Wannan shine diyafa, shine abincin tarban baki waɗanda sun ka isa, abin da za su hara ci kafin su zamo 'yan gida su natsu. To ga abin da an ka bayyana shine abincin da za su ci. Za su ci zaƙum, ‘ya'yan itacen zaƙum, za su sha ruwan zahi, kuma irin sha wanda ya bai da misali, iri ne za su sha. Shine abin tarbansu na farko. Tab, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ka agaje mu, Allah ka kai muna rahama, ka ji kanmu, ka kare mu daga azabar lahira. Sai me?
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana magana da su waɗanda suke ganin wai in sun mutu ba a tayar da su. Sai Allah yake faɗa musu, nahanu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Mu ne fa mun ka halice ku, walam takunu shay'an, can da ba ku zama komai ba, babu ku, babu labarin ku. Mun ka halice ku kuma kun san haka. Falaula tusaddiqun, don mi to ba za ku gaskata cewa in kun mutu ba za mu iya sake jaddada halittar ku? Me yasa ba ku yarda? Tunda kun san mu mun ka halice ku can farko babu ku. Eh.
أفرأيتم ما تمنون.
To ga misalin halitta kuma.
Afara'aytum ma tumnun? Shin ku ba ku gani ba abin da kuke sawa a cikin mahaihan matanku na ɗigon mani da kuke sa shi a cikin mahaihan matayenku?
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Shin ku kun ka halicci wannan ɗigon mani zuwa ɗan adam kamar yadda kun ka gan shi, ku kun ka halicce shi a cikin cikin nan? Am nahnu al-khaliqun, ko kuma mu muka halicce shi, mu da ku wai aikin? Kun ka kaddara ɗan adam ya zamo yadda yake, ai mai ƙafa biyu, ga ciki, ga hannu guda biyu, ga idanu guda biyu, ga kunne biyu, ga kai aka yi masa, aka buɗa masa baki, aka ƙera hauru aka sa a ciki, ga harshe aka bashi, aka mai hanci, wurin shaƙar iska. A zahiri na abin da kake gani, a can ciki in ka koma, compartment guda biyu gare shi, ga gaba wanda zuciya da suhe suke a ciki, sannan ga ciki inda hanji suke ciki da kingin 'yan ciki, su anta, su saifa, su wane ne, ga sunan a ciki. Duk ku kun kai aikin nan, ko kuma mu muka yi shi? To duk dai mu yi wancan aiki min gairi misalin sabak, ba tare da wani misali ba da mun ka gani da ya gabata, mu mun ka kera shi. Duk yanzu bayan ya ƙare kuma a ce mu sake halitta shi, a ce wai wannan zai buwaye mu. Wani irin tunani ne wannan? Saboda yadda mun ka halicce can farko babu, to haka ko halittar ta zo ta ƙare ta mutu, duk wadda ta koma za mu sake yin ta, shi ya sauƙi ma. Sai
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin. Mu ne mun ka kaddara ba to an yi halitta, an halitta komi da Allah ke so ya halitta. Yace to sai muka kaddara a tsakaninku mutuwa. Kowane ma'ana an ɗeba mashi ajalin da zai rayu a duniya. Kowa. Wasu sun yi daidai da wasu a kwanakin da za su bar duniya. Wasu an bambanta, wasu awoyi ne, waɗansu kwanaki ne, waɗansu satuttuka ne, waɗansu watanni ne, waɗansu shekaru. Tsakanin mutuwa ne da wane shekara yau kaza. Wani radda wani ya mutu ran nan wani ya zaka duniya. Duk wannan abu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk muka yi ne, muka kaddara mutuwan nan. Mun san abin da mun ka yi. Saboda haka duk mai rai zai mutu. Wa ma nahnu bi masbuqin, kuma mu ba mu zamo waɗanda yake ana rinjaya ba, ana tsere mana. Bal nahnu qadiruna, mu masu iko ne cikakke na duk abin da mun ka tashi shi za mu yi, babu wanda ke hana shi. Don haka da lokacin tayar da duk wanda ya mutu ya za shi tashi. Da lokacin ya yi iyaka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da umarni ga Israfil ya busa ƙahon da kowa zai tashi daga inda yake kwance. Daɗa gina an kai an ka sa shi can ga daji ya ƙare, kowa bai sani ba, wasu abin nan sun ka canye shi, ko ma ya an ka yi, duk inda mutum shike, ko an turbuɗe shi ko ba a turbuɗe shi ba, nan ne kabari ne, nan inda yake nan.
Ko a ruwa ya fada ya ƙare a can cikin ruwan, to nan dai ne, nan za a tasai. Duk inda mutum yake, Allah ya ce mu masu iko ne da za mu sake mai da halittarsa, a tayar da shi kuma a kira shi, a tattara su a wuri guda, kowa sai an bincike aikin da ya yi, ya yi na ƙwarai ko bai yi na ƙwarai ba, za a bincika. Duk shaidar da aga Allah akan ɗan adam, Allah zai halarto da ita nan akan ɗan adam, sai an mai bincike.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Na'am, mu masu iko ne akan bayan mutuwa mu sake rayuwa in mun ga dama. Ala an nubaddila amsalakum, bisa ga mu canza wasu waɗanda ba ku ba. Na'ati badalakum, mu kawo musanyaku, irin ku za mu kawo, ba ku ba, kwatankwacin ku. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun, sannan mu halicce ku a cikin abin da ba ku san za a halicce ku ba a cikinsa ba. Mina suwar wal hay'at, na surori. Yanzu wanda Allah ya halau bai san ma ya za a yi ba bayan ya mutu an tada shi, bai san ya za a tada shi ba. Ko yanzu da kake nan ka san wanda za a yi. Mutum nawa ka sani gashi da ƙahu yanzu ya koma bai da su? Mutum nawa ka sani da yana gani amma yanzu bai gani? Mutum nawa ka sani yana ji amma an waye gari bai ji? Duk wannan ba halitta ba ne, canza ta ne. Duk waɗannan misalai ne da ya kamata mu yi hankali su ishe shi cewa Allah na iya komai. Allah yana iya mutum da rai ne ma Allah ya canza halittarsa. Kuma duk wanda adda rai yana bisa wannan gaba, Allah na iya mai haka. Kuma dukkaninsu jarrabobi ne wanda Allah yake so haka za a yi. Saboda haka Allah mai cikakken iko ne ya halitta, ya sake halitta ku bisa ga canji, ba yadda kuke tsammani ku zamo ba, Allah ya yi ku haka nan. Allah ya ba da labari, ai wasu da sun kai shegantaka, Allah ya jarrabe su sai mai da su birai birai, wal khanazir, aka mai da wasu aladai. Duk wannan ba canza halin. Shi yanzu dan adam an mai sai biri, ai kaga dai shi bai zaton shi koma biri. Yanzu dan adam ne fa, yadda kaga kake kawai sai Allah ya mai da halitta ta alhinzir, alade. Kaga bai zaton a mai sai alade, gashi tsaye zak, yanzu an ruhike shi, ai mai wani dogon baki, gashi nan kubus kubus, bai ji ma'amala, bai jin daɗin komi sai najasa. Allah ya canza halitta zuwa ga abin da ya ga dama, abin da kuma su waɗanda za a canza ba su yi zato za a canza zuwa haka ba, saboda Allah ya yi haka. Allah na iyawa, duk aikinsa ne. Saboda haka balle an yi ka kawai ka ƙare ne, yanzu a sake dawa da kai sai ya zama shi ya wahala, ba wai ƙaga ka ba san da babu ka. Yanzu ko ɗan misali a nan, yanzu motar ka wadda an ka ƙero da yadda an ka ƙero ta, yanzu kai kana zaton maƙerar da an ka ƙera motar ka yanzu don ta lalace ba a koma yinta. Wani abu in ya lalace daga cikin ta ce aka ce an koma can, can za a sake yo shi a kawo. In an ka kawo shi sai ka ga ma ya yi wanda an kayo ta da shi kyawu. Ashe duk wannan ba wa'azi ba ne? Dukkan shi wa'azi ne. Ɗan adam wanda Allah ya gulbuta ma ilimi, Ya iya wannan aiki, balle shi Allah da kansa. Shi duk sai abubuwa su buwaye shi. Ai wannan rashin hankali ne. Wanda duk ke tunanin Allah ba zai iya sake tayar da shi ba bayan mutuwa ta, wannan gaba ɗaya wannan ya hita layi, bai da hankali. Aha.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Walaƙad alimtumun nash'atal ula, haƙiƙa tabbas ai kun san halitta farko da Allah ya ba da labarin wanda ya halicce ta. Wa hiya ibtida'ul khalq, shine farar da halitta min nutfatin, daga digon mani, digon mani. Summa alaqa, sannan ya koma bayan yana mani ya koma saren jini. Summa min mudga, sannan ya koma tsoka. Haka Allah ya yi ta halitta shi, daga tsoka ya koma ƙashi, aka ruhe ƙashi, aka sa jiyoji, aka duk haɗa duk jiyoyin ɗin da aka mutum 360, kowace gaba aka kawo wasu jiyoji an ka shaya mata. Allah ya ruhe shi da nama. Ya bubbuɗa mai duk inda yake so ya buɗa mai, aka yi mai kai, aka fitar da idanu da hanci da baki da wane ne da kunne, duka aka fitar. Aka yi mai kai, aka sa mai gashi, aka fitar da horutta, aka mimmiƙe su, aka tsara su akan tsari fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun daidaito. Sai ɗan adam gashi. Kun san haka. To yanzu ku da kun ka san haka, kuke mamaki cewa Allah zai sake tayar da halitta bayan mutuwarta. Falaula tazakkaru, me yasa ba za ku wa'azu ba, ba za ku tuna ba? Tazakkaruna anna qudratallahi subhanahu ala nash'ati al-akhira. Me yasa ba za ku yi tunani ba mai kyau cewa a halittar da Allah zai sake ta biyu, ai ta fi sauƙi ma. Eh, ta fi sauƙi bisa ga halittar farko. Sai mi kuma?
أفرأيتم ما تحرثون.
Na'am, afara'aytum ma taharuthun? Shin ba ku gani ba abin da kuke nomawa? Ruwa Allah ya yi, kowa ya ɗebi tsaba ta irin abin da yake buƙata ya sa, ya tahi ya gina, ya ɗiba ya sa a cikin ƙasa, ya kuma sa ƙafa ya danne. Da marece na wannan ini an yi ruwa da sahe, da marece ya yi sabko daji, da marece ya dawo. Gobe da safe sai shina ba da labari ya koma bakin gidan shi, ya ɗauki ƙafa guda ya aza bisa guda. Ya yi shi na ta, mutane na ta biwa shi na kallon su. A kai wani, a kai, ai mun ƙare. Ai duk na shirke. Ya kuma ya zama ne murna shi. Shi ya kai tsaba kuma bayan ya sa, bayan rame hoye ba zubi ke ta ɗaya ba, rame ya gina, ya sa kuma ya kawo ƙasa ya loda ya danne. Danne ya shiga, hacce mashi ga yara, ku take sosai. Yadda ya kwanci ne. Bayan kwana uku ko huɗu sai ta yi gona. Sai zo ya ce, kai, ai ta fara hauren maciji. To kai ka mace ta ta yi wannan hauren macijin. Allah ne ya yi wannan aiki. Busassa hau kai ta. Shi ne ya ce,
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Shin ku kunka fitar da ita? Eh, Tanbutunahu wa taj'alunahu zar'an fa yakunu fihi sumbul wal hab. Ku kun ka fitar da shi, kuka tsirar da shi, kuka girmar da shi, har ya kai inda ya fitar da zangarniya, yayi zangarniya gudar doguwa, ba a sa mata komi ba. Daga baya Allah ya sa mata ƙwaya. Ku kun kai wannan aiki? Dole ɗan adam ya ce Allah kai ka yi aikin, kai ka yi shi. To shi Allah da ya wannan aiki yanzu shine ba zai iya sake halitta ba. Inda ga hankali ga ɗan adam, ai bai ko wannan tunani gaba ɗaya, wannan tunani ba zai shigo kwakwalwarsa ba. Am nahnu zari'un, ko kuma mun kai? Babu shakka Allah kai kai wannan aiki. To yadda Allah ya wannan aiki, haka yake iya sake halitta ɗan adam, ya tsaye da shi a gabansa, ya yi masa hisabi. Allah ya masa hisabi. Don haka su masu musanta tashin alƙiyama to su bari. Ga misali nan a fili. Babu shakka duk wanda ya mutu, tun mutum na farko har mutum na ƙarshe, Allah sai ya tayar da shi. Kuma ita wannan mutuwa ha duka kwanakinta ne suke da bambanci tsakanin wane da wane, amma duk halittar da ka sani, sama take ko ƙasa, ta an rubuta mata mutuwa, sai in ba ta da rai. Amma tana da lokaci da Allah ya ɗiba mata da za ta mutu. Kowa sai an waye gari ya kowa sai ya mutu. Allah shi kadai. Wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Allah kadai ne zai rage, ma'abucin girma da girmame girmame, shi ɗaya zai, amma kowa sai ya mutu. Kullu man alaiha fanin, kowa sai ya ƙare sai Allah. Saboda haka kuma kowa sai Allah ya tar da shi daga inda yake kwance a kabarinsa, sai Allah ya fitar da shi, ya sake sa mai rayuwa, kuma ya aje shi a gabansa. Kowa sai an bincike shi aikin da ya tun randa ya balaga za a yi mai bincike har ran da ya ƙare a duniya. Saboda haka kowa ya tashi ya gyara aiki ne, ya san cewa lalle akwai aiki a gaba. Mutuwa na nan, kuma sake tashi na nan, kuma hisabi na nan, kuma wata na nan, kuma aljanna na nan. To Allah ka gafarta mana. Na'am.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Na'am. Law nasha'u laja'alnahu hutama fazaltum tafakkahun. Inda mun ga dama, wannan shuke-shuken da kun kai kuma suka girma har suka kai ga fitar da kai, har suka fara idanu, Allah ya ce inda mun ga dama sai mu sa su kaman mu busar da su. Kuna ji kuna gani, ga ido kama kama, sai Allah sai a bushe su gaba ɗaya, a tattake su su koma karmami. Allah ya ce in mun ga dama sai mu yi haka. Fazaltum tafakkahun, sai ku dawo wato ku ta mamaki, ta'ajabun. Ku dubi ga abu, ga abu kam yabanya ta tashi lahiya lau, komi kama kama. Wani har ya fara lisahi, shi ya san idan mai kaza, wani zai ce zan yi buhu kaza, wani zai ce ai zan sai kaza. Duk ya ɗauko wasu 'yan gurace gurace ya sarkafa ma wannan kayan gona. Allah ce in mun ga dama sai mu bushe su, sai ku tashi zero, mu bar ku da mamaki. Fazaltum tafakkahu, ga abin da ga bala'i da ibtila'in da ya so kan ma ainihin wato wannan amfanin gonan naku. Mun ga dama sai mu mai haka.
In kuma ba mu ga dama, sai mu ƙyale shi, mu cikar da wannan amfanin gonan, a bashi, a sa albarka mai yawa a ciki. Kuna ta ɗebowa kuna murna. Ce bana alhamdulillah, ai damana ta yi kyawu. Kawai mutum shi na taki guda guda. Ya tafi ya shuka 'yan tiyoyi ne, kwano biyu ko uku, gashi da buhuwa rungume. Allah ya bashi ya kuma lillinka mai. Ai babu abin da ya kai noma albarka. Jama'a, ku tashi ku yi noma. Kowa ya biɗi gona. Amma kakka to inda nake ka ce in baka. Ka dai biɗa. Ai noma akwai alheri da albarka duniya da lahira a cikin noma. Duk ƙwaron da ya ci da wata tururuwa, da wani kiyasu, da wani ɗan adam, kai ka bashi ko baka bashi zuwa ya sata, duk abin da ka sani, ko tsuntsun ga daga zuwa shi bana ko murzuna, duk wanda ya ci kayan gonarka sai Allah ya baka lada. Ka yadda a ɗiba ko baka yadda ba, kana da lada. Ka san wannan lisa shi wannan baka wahala shi bai yata. Kuma wahalar ma sai da ya bai sai ta baki kirin sai ce bai iyawa. Kaga in kai baka shiga ba za ka ji tsoro. Kuma shi na da abin da zai yi. To mu nan ga akwai sauran jan hankali. Saboda duk galibin waɗanda Allah ya wadata a namu yanki, abin da suka fara tunani su fara barin noma shi a wadatarsu. Alhali a wasu yankuna ko a cikin ƙasarmu za ka ga duk wanda ya fara samun arziki, to tunani ne gonakin da zai ƙarawa. Akwai albarka cikin noma, kuma duk wanda zai ne ya kyautata niyya te, to insha Allah ba zai taɓe ba. To Allah ya ba mu damina mai albarka. Allah ya ba mu damina mai albarka. Na'am, akwai kingi? To minti 3 sun ka rage, sai mun hankuri. Abinda mun ka faɗi daga inda muka faro zuwa nan, wanda a daidai, ƙaddara Allah kenan. Haka Allah ya so, Allah ya amfanar da mu da shi, kuma ya arzuta mu da kiyayewa da yin aiki. Kuma Allah ya sa ya zamo sanadin samun tsiranmu duniya da lahira. Allah ya sa ya zamo samun walwalanmu ta kowace huska. Allah ya sa ya zamo sanadin samun kanmu a cikin aminci kamar yadda muke can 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 baya. Wanda muka faɗi da muka karanta da kuskure ko bayani da kuskure, wannan kan da gare mu na, muna fatan Allah shi gafarta muna kuma ya ɗebe wannan abin daga cikin wato tunaninku. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.